Ku biyo mu a shafinmu mai suna Kotun Ramli a Facebook. A Facebook idan kun hau kuka yi searching ɗin Kotun Ramli, za ku gan mu. Sannan kuma ga hoton samfurin yadda pejin yake, sai ku mana like domin samun ilmummuka na hisabi da kuma na ramli, kuma bidiyoyi ne zalla muke sakewa. Da fatan za ku je ku ilmantu, sai ku danna mana like. Idan ka zo kana kallon bidiyo, akwai ƙararrawa, shi ma sai ka danna shi, domin duk lokacin da muka ɗaura bidiyo za ka gani akan Facebook ɗinka ɓangaren bidiyoyi. Bisalam. So ɗaya ake danna like ko following, za ga wani zai nuna ma abubuwa da yawa, to amma like ko following so ɗaya ake dannawa. Salamu alaikum. Idan wannan farkon zuwanka ne shafina na YouTube mai suna Hisab Ramli TV, to idan zuwanka ne na farko, to ka danna mana wannan subscribing inda ka ga jan rubutu a rubuta subscribe, sai ka danna mana shi. Sannan za ga ya nuna ma wani kararrawa, shi ma sai ka danna na farko na sama, saboda duk lokacin da muka ɗaura darussa masu ilmantarwa, insha Allahu za su sanar da kai nan take ba tare da jinkiri ba. Ina fatan kun fahimce ni. Sannan idan da waɗanda suke son yin karatu ta WhatsApp, kuma karatun WhatsApp kullum muke yin karatu ba jimawa, so shi sai an biya kuɗin rijista muke saka mutum a makaranta ta WhatsApp, kuma ya fi sauri, kuma yanda aka tsara daidai yanda za ka fahimta. Kuma akwai ajujuwa daban-daban, a ajujuwa daban-daban. Akwai hisabi mataki na farko har zuwa mataki na huɗu, akwai ramli mataki na farko har zuwa a ramli mataki na huɗu. Ina fatan kun fahimce ni. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe. Kuma idan baka san mu ba, kaga bidiyon ne kawai, to za ka iya shiga YouTube kai searching ɗin Hisab Ramli TV, sai ka mana subscribing. Za ga hoton taurari ne guda uku, ɗaya na tsakiyan ya fi sauran girma. Wannan shine tambarin channel namu mai suna Hisab Ramli TV. Sai ku je kuma na subscribing domin samun sabbin darussa masu ilmantarwa. Idan kuma ka taɓa danna mana subscribing, to sai dai ka mana liking, don so ɗaya ake danna subscribing.
To, assalamu alaikum. Yau za mu yi bayani ne akan sunayen ranaku da Larabci da kuma yadda ake fitar da adadinsu. Yauwa. To, a yau sunayen saboda wasu binciken dole sai an sa sunan ranar da ka yi bincike, har da ranar da ka yi bincike, to za ka dawo da shi adadi sai ka haɗa. Ina fatan kuna fahimta. To yanzu a Musulunci dai rana ta farko ita ce Lahadi. A Musulunci rana ta farko ita ce Lahadi. Rana ta farko ita ce Lahadi. Wannan ita ce Lahadi. Mai biye mata ita ce Isnaini, yawmul Isnaini, wato ranar Litinin. Daga Litinin sai Talata, daga Talata sai Laraba, daga Laraba sai Alhamis, daga Alhamis sai Juma'a, daga Juma'a sai Asabar. To, a wannan su ne ranaku na Musulunci. To yanzu ya ake fitar da adadin nan? To yanzu kuma doka na farko a ƙa'idan hisabi, kamar yadda na faɗa muku a baya, duk suna idan ka ga al, to ba ruwanka da shi, ba za ka yi amfani da shi ba. Ina fatan kuna fahimta, kada a manta da wannan ƙa'idan. Wannan al ɗin. Kaga al-ahad, yawmul ahad, kaga kenan akwai alifun da lamu. To duk inda ka ga lam alif, to lamun ne, a lamun da alu baƙin nan, kamar lamun da alu baƙi su ne suke haɗuwa su ba da lam alif. Madadin a yi hakan sai a yi haka, sai su yi haka, sai su goge nan. Kaga ya dawo lam alif. To kaga idan muka ce za mu cire lamun ɗinmu, kaga a nan, a misali lamun gashi nan a nan, a bari mu katse mu gani. To kaga yanzu a yawmul ahad misali haka, na yanzu yanda suka rubuta nan, kun gan shi a nan yanda yake yawmul ahad. To a zahirance idan lam alif ne, alifun da alif, lamun da alu baƙi shine lam alif. Ina fatan kuna fahimta, saboda shine za a yi haka, sai a yi haka, sai a ɓatar da wannan, shi ake ɗaukar lam alif.
Kaga in daga wajen furucin ma an ce ma lam, an ce ma alif, lam alif, kaga kenan alifun ne da alu baƙi a haɗe. To yanzu idan za mu yi gwari-gwari sai mu yi haka al, wannan alhanza ne, al ahad. To sai mu cire wannan lamun ɗin, ba ruwanmu da shi, sai mu ɗau wannan alif da alhamzan nan. To alif da alhamzan nan ɗaya yake ɗauka, wannan takwas yake ɗauka, wannan huɗu yake ɗauka. Kun ga idan muka haɗa su zai ba mu 13. To kun ga adadin ranar Lahadi. To haka sauran ma duka. Duk inda kuka ga lam alif ɗin nan, to lam alif lamun ne da alu baƙi, to sai ku cire lamun ɗin sai ku riƙe alu baƙin ku. Ina fatan kuna fahimta. Kun ga dai kaman a wannan a yawmul jumu'atin nan, kun ga shi kan kai tsaye yawmul khamisi, ranar Alhamis, wannan kawai za ku cire da wannan sai ku fitar da adadin. Ranar Juma'a kaga daga jimun, mimun, ainun, ta, ta'un, takurin nan su ne kawai za ku yi a lissafi da su banda al al ɗin nan. Wannan shi ma kun ga mai sauƙi ne banda al ɗin nan. To wannan yawmul arbu'a'i kamar yadda na muku a ranar Lahadin nan haka za ku yi na yawmul arbu'a'i. Kun ga kenan zai kasance yawmul arbu'a'i ranar Laraba kenan, zai kasance yawmul arbu'a'i. Kuma kamar yadda na muku bayani cewa duk inda kaga alu baƙi da alhanza ɗaya yake ɗauka, ba wai biyu ba, ba za ka ce alu baƙi ɗaya alhamza ɗaya ba, ɗaya yake ɗauka. Ina fatan kun yauwa, kada ku ringa mantawa da ƙa'idan nan. Dama na faɗa muku rashin sanin ƙa'ida shi yasa ake yin bincike a cikin kuskure. Yauwa, wannan shine bayanin sunayen ranaku, idan baka sani ba ma shine wannan. Ahad ranar Lahadi, Al-Isnaini ranar Litinin, Al-Sulasa'i ranar Talata, Al-Arbu'a'i ranar Laraba, Alhamisi ranar Alhamis, Aljumu'atu ranar Juma'a, Asubuti ranar Asabar. To wannan ya ku rubuta su yanda suke, sannan ya ku san ƙa'idansu, ku fitar musu da adadi. Kuma assignment namu na yau wannan, ku fitar da adadin duk ranakun nan mu gani shin kun yi daidai ko ba ku yi daidai ba, don kada a je a yi hukunci a bisa kuskure. Yauwa, ku fitar min da adadin waɗannan sunayen ranakun kowanne in gani. In yayi daidai a mamakin, in yayi ba daidai ba amma cancel ka sake. In kuma ka gagara yi da kanka sai a nuna ma. Da fatan an fahimce ni, wanda bai fahimta ba sai ya yi tambaya.